Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na biyu na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ya taso tare da ƙuncin da ya kane-kane cikin rayuwarsa da kuma kyarar ƴan uwansa da rashin kulawar uba. Ga buƙatar kawar da rayuwarsa da Zinariya da Gimbiya Rahama suka mayar da hankali a kai. A nan ya karatunsa har jami'a inda ya karanci ɓangaren aikin jarida. Su Khalid da Khalid kuwa fannin likitanci suka karanta. Tunda ya kammala karatunsa ya maida hankali kan aikinsa na jarida domin samun kuɗaɗen da zai ɗauki nauyin jinyar mahaifiyarsa. Aikinsa yake yi na jarida har ya kafa kansa ya tsaya a kan ƙafafuwansa. Tun daga kan matakin nursery school har zuwa jami'a, ƙwandalar mai martaba sarki bata taɓa shiga cikin hidimar karatunsa ba. Duka ɗawainiya Abba Jamiluddin ne ke yi masa har ya kammala cikin sa'a. Tunda ya baro sashin Ammi ya wuce nashi ɓangaren, komai a gimtse suke. Komai a hargitse yake jin sa. Ɗakinsa tsaf-tsaf yake, komai na ciki mai launin ruwan goro. Bedroom ya wuce kai tsaye yana jin wani sanyi tamkar ana ɗaure masa dukkan jijiyoyin kansa. Kwantawa yana ƙarewa rufin ɗakin da ya zamto shamaki tsakaninsa da sararin samaniya kallo. Kafin ya furzar da iska mai ɗumi daga bakinsa, yana murginawa ya koma kwanciyar rubda ciki. A hankali numfashinsa ke fita, bugun zuciyarsa yana ƙara yin ƙasa. Ɗumin ruwan da ya ji yana gudu a kuncinsa shi ya tabbatar masa da hawayen da yake yi. Daurewa dama yake yi dan kawar da tunani, amma yanzu ba yanda zai yi. Hannunsa ya sa ya kawar da hawayen fuskar tasa. Ya daɗe kwance a wajen kafin ya tashi ya shiga banɗaki wanka ya sannan ya ɗauro alwala. Cikin nutsuwa ya gama shirinsa cikin shiga farin yadi na maza mai shara-shara wanda ya kasance har singiletin shi ana gani. Sosai kayan suka amshe shi tare da ƙara bayyanar da cikar kamala da haibarsa. Wayarsa ya ɗauka ya fice daga cikin ɗakin. Sai da ya fito wanda yake kula da sayinsa yake shaida masa Gimbiya Rashida ta aiko bayinta su gyara mishi sashin nashi. Ya nema musu iso, don haka ya sallame su sai an jima sa dawo. Har ya gaba sai ya dawo da baya da taku uku saƙale dukkan hannayensa cikin aljihun wandonsa kafin ya furta, "Baba, ka sallame su kawai, ko sun dawo su yi tafiyarsu, yanzu zan shiga wajen Ammi. Ita ma zan shaida mata bana buƙata." Sosai hadimin nasa yake bin sa da kallon tausayi kafin ya amsa da "An gama ranka ya daɗe. Yarima Umar Faruk mai ran ƙarfe." Ɗaga masa hannu ya ɗauki hanyar sashin Ammi. A ƙafa ya taka har bakin ɓangaren. Saɓanin sauran 'ya'yan masarautar da ko nan da can za su cikin masarauta sai sun shiga mota. Musamman 'yan ɗakin zinariya da suka fi kowa nuna isa da ƙasaita a cikin masarautar. Siririyar sallama yayi da ba lalle wani ya ji ta fa. Bayi ne kawai suke taki, ganin shigowarsa duk suka zube suna kwasar gaisuwa. Bai amsa musu ba illa ficewa da ya zarce masallacin cikin masarautar ya gabatar da sallar magariba. Bai tashi ba sai da aka yi sallar isha'i suka nufi ɓangaren Ammi tare da su Khalil. A babban falon da suka iske tare da ta sallami bayanta. Zama suka yi tare da mata sannu da hutawa. Yunƙurawa ta da nufin tashi, Umar ya saurin dakatar da ita. "Ammi, faɗi me kike buƙata sai na kawo miki." Murmushi kawai ta sakar mishi yaɗi da cewa, "Abincinka nake son kawo maka." Tashi ya ɗauko abincin da yake jere kan dining ya ajiye su gabanta yana kallon fuskarta. "Gimbiya, an gama sai kuma me?" Dariya dukkanin suka tuntsire da shi. Ko kula su bai yi ba sai ka yi tsammanin ma ba shi ne ya maganar ba. Da kanta Ammi ta zuba masa abincin ta tura masa gabansa. "To bismillah, ka cinye yanzu a gabana." Ya tsina fuska ya tare da kawar da kansa gefe guda ya fara motsa labbansa. Ta yi saurin ɗaga masa hannu alamun ba ta son jin komai. Ja plate ɗin gabanta ta yi ta fara bashi da kanta. Taunawa kawai yake yi don sam baya jin ɗanɗanon abincin akan harshensa. Kaga Khalil, mun Mu zuba namu abincin don na ga alama Ammi hankalinta gabaki ɗaya yana kan ɗanta. Ta ma mance da mu. Cewar Khalid yana jawo kulolin abincin gabansa. Ya fara zubawa. Murmusawa kawai Ammi ta yi tana tare ruwan hawayen da suka ciko mata ido. Babban burinta yanzu bai wuce samuwar lafiyar Umar da kuma mahaifiyarsa ba. A hankali ya rintse idanuwansa. Na ƙoshi, idan na ci gaba da ci zan yi amai. Bata matsa masa ba domin ta san iya gaskiyarsa ya faɗa. Tsiyaya mishi ruwa ta a kofi ta miƙa masa, ya karɓa tare da kafawa a bakinsa. Sai da ya shanye sannan ya ajiye kofin. Yana jin wani irin sanyi yana ratsa har cikin jijiyoyin jikinsa. Lumshe idonsa yana faɗin, zan je na kwanta, akwai aikin da nake son yi. Ammi, bana son waɗannan bayin da suke zuwa sashina da sunan aiki. Duk wani ɗa na cikin masarautar nan ba abin yarda na ba ne. Biyayye, komai zai zo ƙarshe da izinin Allah. Ka cire damuwar komai daga cikin ranka. Furucin Khalil kenan cikin sanyin murya. Ƙarƙarfa ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, Khalil, ko a cikin tarihi ban taɓa jin labarin masarauta mai cike da tashin hankali kamar masarautar lafiya ba. Babu komai a cikin sarauta face tashin hankali da zallar rashin kwanciyar hankali. Amma a hakan wasu har suna rasa tunani da imaninsu akan buƙatar mulki. Na tsani mulki, na tsani dukkan wani abun da ya shafi mulki ko sarauta. Ko zaman gidan nan a dole nake yin sa. Sarauta shine abu na farko da ya fara ruguza min dukkan farin cikin rayuwata. Sarauta shine dalilin durƙushewar mahaifiyata har ta rasa hankalinta. Sarauta shine dalilin da ya sanya na rasa dukkanin soyayyar mahaifina tun lokacin yarinta. Sarauta shine ya rugurguza min duk wani farin cikin rayuwata da ban san ranar dawowarsa ba. Ammi, bana buƙatar sa sashina, don Allah ki nisanta su da ni. A raunane ya ƙarashe zancen da ke bayyanar da rauni a cikin zuciyarsa. Shiru Ammi ta yi na wucin gadi kafin ta ce, shikenan Faruk, za su daina zuwa. Amma ka sani kai jinin sarauta ne, ɗan sarki kuma jikan sarki. Babu yanda za ka yi ka raba kanka da mulki ko sarauta. Ka ce ba ka son bayi a sashinka balle hadimai. In za ka fita kai kaɗai kake fita ba tare da sarkin mota ba. Faruk, duk wannan ba shine mafita ba. Lumshe idanuwansa yana ja numfashinsa da ya fara kokawa da shi. A hankali ya buɗe su tara kan Ammi da ita ma shi take kallo. Sarauta ta ruguza dukkan tanadin farin ciki na tun ina ɗan shekara 6. Na san menene damuwa kuma na yi sabo da ita. Ita ta zamto abokiyar hirata da ɗebe min kewa. A duk lokacin kuwa da bana tare da mutane. Mu bar maganar nan kawai, sai da safen ku. To a tashi lafiya, dan Allah ka cire damuwar komai a ranka kaji. Murmushi ya saka mata har sai da jerarrun fararen haƙoransa suka fito inda kyakkyawar shiryarsa take. Kafin ya amsa da cewa, to an gama gimbiya, mu kwana lafiya. Ita ma murmushin ta mayan masa don ba ƙaramin dariya ke bata ba idan ya kira ta da gimbiya. Nan suka rungumi juna da su Khalil kafin ya ɗauki hanyar ficewa daga falon. Har ya kai ga ƙofar ficewa ya waigo da faɗin, Khalil, yaushe za ku wuce bautar ƙasa ne? Da sauran lokaci, ka san a doka dole wanda ya karatu a ƙasar ƙetare in ya kammala ya dawo a yi masa jarabawa. Idan sai ya haye musamman a ɓangaren likitanci, sannan shine zai kare kansa. Tun da Khalil ya fara zubo zance yake bin bakinsa da kallo har ya kai aya. Zura dukkan hannayensa ya cikin aljihunsa. Tambaya ɗaya masa mai gajeren amsa, amma ji yanda yake masa dogon bayani. A hakan nan ji ina ma shi ba mai son doguwar magana haka ba. Sosai yin magana yake burge sa wani lokacin har sha'awar hakan yake yi, sai dai shi sam gagara hakan yake yi. Furta kalma guda ma takan zama masa mawuyacin abu, balle surutu irin haka. Ba don ma matsayinsu da tushen asalin inda suka fito yana ruɗarsu ba, da cewa zai yi ba za a yi aiki a ƙarƙashin kowa ba. Ai da sun daɗe da fara aiki tunda duk su ɗinsu sun riga shi gama karatu. Kirarin da ya fara jiyowa daga bakin ƙofa ne ya tabbatar da Abba Jamiluddin da ya dawo, tunda yanzu an tashi daga fada. Matsawa ya daga bakin ƙofar daidai sanda dogarawan suka shigo. Abba Jamiluddin yana gaba cikin shigar kyakkyawar alkyabba da ta saukar masa har ƙasa.
Ga rawani da ya rufe mishi fuska. Rusunawa yana faɗin, "Barka da shigowa, ranka ya daɗe." "Barkanka Umar, ka shigo?" "Iya Abba, na shigo har ma zan wuce, a tashi lafiya." Alama Abban yi masa kan ya matso, ya ware hannayensa ya rungume shi kamar mai raɗa yake cewa, "Ka kula my son, ka yi bacci mai daɗi." Kansa ya jijjina yana raba jikinsa da Abban ya fice. Sashin kakansu sarki mai murabus mai martaba Sarki Abdulmalik ya nufa. Sai da sarkin ƙofa ya nema masa iso aka ba shi izini ya shiga. Sannan ya shiga. Manya-manyan falo uku da aka ƙawata su da ababen more rayuwar duniya. An musu ado irin na gidan sarauta da ke nuna ƙarfin iko da dukiyar masarautar ya wuce. A falo na huɗu ya iske shi. Farin dattijo mai kamulalliyar fuska da zubi. Saman lallausar darduma da ke malala a falon yake zaune. Gefe da gefen shi an ajiye manyan fululluka, sai manyan filet da suke gabansu masu ɗauke da kayan marmari. A natse ya ƙarasa shigowa tare da yi wa kansa mazauni kusa da shi. "Barka da daɗe, barka da dare ranka ya daɗe." "Yauwa barka dai Umaru Sanda, ya aiki?" "Alhamdulillah. Dama na zo ne maka sai da safe ne kamar yadda na saba." Sosai mai martaba ya ƙawata annurin da ke shimfiɗe a saman fuskarsa kafin ya ce, "To Umaru, mu tashi lafiya, a jikin Fulani." Sai da ya haɗiye wani yawu mai ɗaci da ya gauraye masa dukkan baki kafin ya amsa masa. Ya ce, "Sai godiyar Allah. Ina sarauniya fa tunda na shigo ban ganta ba?" "Tana can tana shirye-shiryen dawowar Mardiya gobe. Tun safe ta kasa zaune balle tsaye." Kansa Yarima Umar ya jinjina yana ƙare masa sai da safe, sannan ya miƙe. Ko da ya fita tare da ɓangaren mahaifinsa ya nufa, amma jakadiya ta ce ya riga ya kwanta domin matar da take da shi ma ta riga ta shiga. Ɓangaren mahaifiyarsa ya wuce, wani keɓantaccen sashi ne da yake kusa da na bayi mata, wanda zai wuya mutum ya san da zaman shi a cikin masarautar. Na a baya yake sosai. Tunda ya ɗauki hanyar sashin, bugun ƙirjinsa da yake ya tsananta. Da hakan yake haifar mishi da mummunan faɗuwar gaban da bai san dalili ba. Dogarawa biyar ne suke tsaron ƙofar sashin. Suna ganin sa duk suka zube a ƙasa suna kwasar gaisuwa. Hannu kawai ya ɗaga musu suka buɗe masa ƙofar ya shiga ya lumshe idanuwansa kafin ya buɗe a hankali. Ya haye saman da zai kai shi ɗakin da take ciki. Can cikin ƙuryar ɗaki ya hange ta, ƙafarta da hannayenta ɗaure da sarƙa. Ƙwalla ne suka baƙunci idanuwansa, ya saurin mayar da su yana ƙarewa halin da mahaifiyar tasa take ciki. Yayin da furucin zinariya na ɗazu ya shiga masa amsa kuwa a cikin kunnensa. Wani irin baƙin ciki da ƙuna da raɗaɗi ne yake mamaye zuciyarsa. Jin ɗumin hawayen da yake zubo masa ne ya sa ya saurin sharewa. Yana matsa ragowar ƙwallon. Jiyo murya amintacciyar baiwar mahaifiyarsa da take kula da ita tsawon shekaru ba tare da gajiyawa tana cewa, "Ranka ya daɗe, barka da shigowa." Sai Hassan ya buɗe idanuwan ya kalle ta. A hankali yake takowa har ya iso gaban mahaifiyar tasa ya tsuguna kan ƙafafuwansa. Sam ya gaza kawar da idonsa daga kanta. Ya san babu mai bata kulawa fiye da shi. Gimbiya Rashida sai kuma wannan baiwar da ita kaɗai ya amincewa kaf cikin bayi da hadiman gidan su shigo ɓangaren ta. "Ki haɗa min ruwa, na kamar ba a wanke mata jikinta ba." A hankali ya furta yanda ba lallai ta ji abin da ya faɗa ba. Cikin ladabi ta ce, "Afuwan ranka ya daɗe, ban ji abin da ka faɗa ba." Bai ce da ita uffam ba illa miƙewa da ya nufi banɗakin da ke cikin ɗakin. Ruwan wankan ya haɗa da kansa ya fito ya naɗe hannun rigarsa. Sai a sannan ta fahimci abin da yake nufi. Ta ƙara sanya yadda murya tana faɗin, "Ranka ya daɗe, ɗazu da safe Gimbiya Rashida ta shigo ta mata wankan." Bai kula ta ba sai ma ɗauke kansa da ya tamkar bai san da wanzuwarta a wajen ba. Ya je ya fara kunce mata sarƙar da ke hannunta da ƙafarta. Kallo ta ƙura masa tamkar yau ta fara sanya shi cikin ƙwayar idanuwanta. Karkace wuya tai tana nuna shi da 'yar manuniyar yatsanta. "Wane ne kai? Kullum sai ka zo wajena. Ka bani abinci, ka bani kulawa sosai, kai ɗin wane ne?" Nunkufar da kansa yana jin yadda zuciyarsa take masa azabar zugi. Wai mahaifiyar da ta tsuguna ta haife shi yake zaune a gabanta, amma ta kasa gane shi.
Wannan wace irin rayuwa ce? Furzar da iska da ta cika mishi baki yana sakar mata lallausan murmushi. Har ya fara motsa leɓensa zai magana, sai kuma ya fasa. Ya riƙo hannunta ya miƙar da ita suka shiga cikin banɗakin. Kafin ya fito, baiwar ta ƙara gyara ɗakin tsaf tare da ciro mata wasu kayan da ta ajiye kan gado. Ficewa ta yi domin ta je ta haɗa mata abinci tare da ɗauko mata magungunanta. Wanka ya mata suka fito, ya murza mata mai a fatarta sannan ya sanya mata kaya. Ya kai hannunsa saman nata da sarƙar take ɗaure da shi, duk ya murje mata fatar wajen. Fatar ta yi jajir, shafa wajen yake yi a hankali yana jin tamkar raɗaɗin a jikinsa yake. Zaunar da ita a kan kujera ya fito falo. Tsaye a bakin ƙofa ya iske baiwar riƙe da tire ɗin ta jera abinci da magunguna. Kallonta kawai yayi yana bata umarnin shigowa, ya saki ƙofar ya koma ciki. Ta rufa mishi baya ɗauke da sallama a bakinta. Amsa mata yayi ta ajiye kwanon sannan ta fice.